أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445. Wannan shine zama na 15 da muke yi a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu gushe ba muna yi a cikin suratul Hashr. Muka ji Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana siffofin muhajirai da al'ansar, cewa lallai su mutanen Madina Allah ya musu wani siffofi masu daraja da yawa. Daga ciki shine ba sa wa juna hasada, sannan ba sa ma wani da ya fi su ɗaukaka hasada, sannan suna gabatar da buƙatansu akan suna gabatar da buƙatan waninsu akan buƙatansu. Sannan mutane ne wanda ba su da son zuciya kwata-kwata. Jiya mun ji inda Allah subhanahu wata'ala yake mana bayani akan son zuciya. Muka ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe duk wata sharri a rayuwa, duk wata hallaka a rayuwa ta biyo ne bayan son zuciya. Duk inda ke ga mutum ya hallaka, ko a wutan jahannama ke ga mutum, to son zuciya ne ya kai shi. Shi za ku ce babban sahabi Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu yake cewa Allahumma qini shuhha nafsi, ya Allah ka kare ni da son zuciya. Wannan mutumin ya ji wannan sahabi yana ta addu'a, sai ya tambaye shi, kai kam ya kasa akan wannan daidai, baka ƙara ba baka rage ba? Sai ce inni idza uqitu shuhha nafsi lam asrik wa lam azni wa lam af'al. Yake cewa to ni idan Allah ya taimake ni na fi ƙarfin zuciya na, ba zan yi aikin alfasha ko ɗaya ba. Wala duk wacce bata fi ƙarfin zuciyarta ba, duk wani aiki na mara kyau za ki ga tana aikatawa. Abdurrahman bin Auf wannan shine addu'ansa. Shi yasa ke ma yanzu kin samu addu'a, musamman a wannan wata na Ramadan. Ita addu'a Allah ya raba ki da son zuciya. Idan Allah ya raba ki da son zuciya, na rantse da Allah aljanna zaki shiga. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Daga cewa amma man naha nafsu anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Allah ce duk wanda ya iya danna son zuciyarsa, ya ce to Allah zai sa shi cikin aljanna. Allah ce kuma duk wanda ya bi mai son zuciyarsa, ya ce zai sa shi a wutan jahannama. Ita zuciya kamar da suke cewa ba ta da ƙashi ko? Haka take. Duk wani aiki na alfasha kika sani a duniya, zuciyarki ya halatta miki ke. Duk wani aiki. Shi yasa babban aikinmu a duniya, babban maƙiyinmu a duniya shine zuciyoyinmu. Idan muka iya faɗa da zuciyarmu, to haƙiƙa za mu samu nasara duniya da lahira. To wannan shine mai siffan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhajirai da al'ansar. Za mu tashi aya na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفخه.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Na'am. Allah subhanahu wataala a wannan ayoyi guda uku, Allah ya jero siffofin mutane ne mumine 'yan aljanna guda uku. Na farko su ne mutanen Madina, mutanen Makka muhajirin. Na biyu su ne mutanen Madina. Na uku sai Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim, da kuma wasu musulmai muminai da suka zo ta bayansu, suka zo bayan wucewan wa'ancan. Allah ya ce ga siffansu. Su wayannan muminai me suke cewa? Allah ya ce yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Suna roƙon Allah ya gafarta ma ƴan uwansu sahabbai, ƴan uwansu salaf magabata, Allah ya gafarta musu da su, Allah ya mai gafarta musu wanda suka riga su imani a cikin wannan addini. Idan mutum ya ga yake imani a cikin wannan addini, to wajibi ne idan kin tasu masa addu'a ki haɗa da shi, shi ma ki masa addu'a. Kun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun riga kowa yin imani. To shi sa Allah ya ce ga wasu muminai da za su biyo a bayan su, su kullun ga addu'an su nan, Allah ka yi mana gafara, sannan ka yi ma ƴan uwanmu muminai wanda suka rigaye mu yin imani. Allah ya ce wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Sufan wa'annan mutane muminai da su zo a baya suke ce Allah kar ka sa a cikin zuciyarmu kyashi ko kiyayya na wa'anda suka rigaye mu yin imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Lalle kai Allah mai jin kai ne, Allah kai mai rahma ne, mai tausasawa bayinsa ne. Wannan shine sifan waye? Sifan muminai da suka biyo bayan sahabbai. Kun ga ashe duk wanda ya zo yanzu daga baya ya zo yana zagin sahabbai, yana cikin muminai? Baya cikin muminai, domin baya cikin kaso mutane uku wanda Allah ya musu shaida da imani. Mala ce ha'ula'i hum al-qismu thalis mimma yastahiquna fuqara'uhum min malil fai'i. Mala yake cewa wa'annan su ne kaso mutane na uku da ya halatta su ci wannan dukiya na alfai'u wanda aka samu a wajen waye? Banu Nadir, da kuma wanda za a samu nan gaba. To kun ga ashe nan gaba inda za a yi yaƙi a samu dukiya irin ta alfai'u, idan an tashi raba za a ba mutanen mai Makka da Madina, sannan sai a samu mumini wanda yake musu addu'a sai a bashi. Idan baka musu addu'a zagin su kake yi, ba za a baka ba. Shi yasa dan Shi'a yanzu da a ce za a samu zakka, haramun ne a ba dan Shi'a zakka. Sai dan Shi'a arni ne, ba musulmi ba ne. Sai da Allah ya ce su mu'mina in suka zo suna roƙa wa sahabbai gafara ne. Shi kuma ƴan Shi'a da suka zo me suke yi? Sai suka zuga tsine wa sahabban. Kun ga sun saba mai ayan Alkur'ani. Shi yasa dan Shi'a ba mu'mini, dan Shi'a ba musulmi ba ne, ba a bashi zakka, baya cin saraka, duk wani hakki na musulmi da musulmi baya kan dan Shi'a. Dole mutane sun kiyaye. Da kina da kuɗi zaki saraka, ke ga dan Shi'a ki wuce abinki. Saboda ba musulmi ba ne, ko kin bashi baki da lada. Saboda ba musulmi ba ne. Saboda zagin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Alhalin Allah ya yi wasici ya ce a dinga musu addu'a, shi kuma yake zagin su. Kun gane hatsin da suke ci? Shi yasa ba sa cin wani dukiya na musulunci, kowane irin dukiya ne. Idan aka ce wannan dukiyar musulunci ne, ganima ne, fai'u ne, wane ne wane ne, zakka ne, ba za su ci ba, ba za a ba ɗan Shi'a ba. Sai da Allah ya ce waɗanda za a ba nan dukiya su ne wanda suke zo daga baya suke nima wa sahabbai gafara, ba waɗanda suke zagin sahabbai ba. Mala ya ce humut tabi'una, su ne wanda suka zo bayan sahabbai, su ne tabi'ai. Fal aqsamu thalatha humul muhajiruna, wanda ya halatta su ci kuɗi su ci dukiyar musulunci su ne al muhajirun, thumma al ansar, sai mutanen Madina, thumma tabi'una lahum bi ihsani, sai da suka biyo su Suka kyautata biyowan nasu. Ka kyautata biyo su shine ka kyautata kai addini irin nasu, sannan kanka yadda ka zage wani daga cikin su ka ci mashi mutunci, domin ba haka Allah ya umarce ka kai ba. Malai ce wal aqsamu thalatha madhkura fi qawlihi ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya ce wa'annan na farko farko daga mutanen Makka wanda suka fara shiga musulunci, minal muhajirina, da mutanen farko minal ansar, da wanda suka biyo su da kyautatawa, Allah ya ce ya yadda da su kuma su ma sun yadda da Allah. Kin ga nan dan shi'a Allah bai yadda da shi ba, shi ma kuma shi dan shi'a bai yadda da Allah ba, tun ga bai biyo sabon nan akan kyautatawa ba. An ce musu addu'a, ya zo yana ta tsine musu albarka, yana kafirta su. To ina dan shi'a haɗin me dan haɗin dan shi'a da addinin musulunci? To kun ga da wannan ayan malamai suka cewa dole ne ka tsaya kai addini irin na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Sai Allah ya ce waɗanda suka biyo su da kyautatawa akan abin da suka rayu akai, suka biyo suna musu addu'a, suna sa musu albarka, Allah ya ce to shi ma ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Shi yasa ruwa ba kya nasara a rayuwa, dole sai kin yi imani, sai kin yi addini irin na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi da yawa a Qur'ani Allah ya ce fa in aminu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah ya ce idan fa ƴan baya suka zo suka yi imani irin imanin da kuka yi, Allah ya ce to wayannan sun shiryu fa. A wata aya Allah ya ce wa yattabi'una ghayra sabilil mu'min nuwallihi ma nawalla ko wa nuslihi jahannama sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya zo ya addini bai irin na mutanen farko ba, Allah ya ce to wannan za mu tsoma shi a wutan jahannama. Waye mutanen farkon? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kira mu kenan da mun kullum a zo a yi addini irin na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ke ba zagin sahabi, ya riga ya riga yake ga ya wuce ki. Duk wanda ya zage sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zindiki ne, kafiri ne. Mun sha faɗa, ba wani sahabi da yake cire a ciki ki ce ke ga naki ga wanda ba naki ba. A'a, duk sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne idan yanzu kika zo ki musu addu'a. Mala ce fattabi'una lil muhajirin wal ansar bi ihsanihim muttabi'una li atharihim al hasana. Mala ce wanda ake kiran su tabi'ai na sahabbai, ya ce shine wanda suka bi su akan me? Akan ayyukan da suka aikata mai kyau, wa awsafihimul jamila, kuma suka ɗauka siffofi na wayannan sahabbai masu kyau. Shine dole sai kin addini irin nasu, sai kin aqida irin nasu, sai kin tauhidi irin nasu, kafin ki shiga cikin wanda Allah ya yarda da su, wanda Allah yake kaunan su. Wannan wajibi ne. Mala ya ce wa huwa yad'una lil muhajirin wal ansari fi sirri wa alaniya. Mutumin kirki dan aljanna shine wanda yake wa sahabbai addu'a a bayyane kuma a ɓoye. Idan za a zo a yi maganar sahabbai ne, sai ya ambace su da alkhairi, sai ya musu addu'a. Idan a gida ne yake sallah ba kowa, sai ya ambaci alkhairinsu, sai ya musu addu'a. Wannan fa shine waye? Shine fa mumini fa. Duk wanda kuskure ta saba wannan, to tana cikin bala'i da masifa. Allah yake cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Malai ce fahum yatlubuna min Allah an yaghfira lahum wa li ikhwanihim. Wayannan mutane na baya na kirki wanda suka biyo asar din sahabbai, wato yan salafiya, malai ce su idan suka zo suna roƙon gafara Allah ya yafe musu, sannan Allah ya yafe mu ƴan uwansu wanda suka rigaye su a cikin wannan addini. Wa Allah ya ja'al fi qulubihim ghillan, kada Allah ya sa kyashi da kiyayya wa bugudan da fushi da wa hasadan da hasada lahum zuwa ga wannan sahabbai. Shi dan shi'a wasun su hasada, wasun su fushi, wasun su kyashi, duk yasa suka halaka. Mu ko idan aka ambaci sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wane ne, sai mu ji zuciyar mu yayi haske, sai mu ji zuciyar mu yayi fari, saboda ba mu kulle su da komai a cikin zuciyar mu ba. Amma shi ko dan shi'a a'a, ba dama a kira sahabin manzon Allah sai ya jiransa ya ɓaci. Shi fa dan shi'a da kira masa sahabin manzon Allah a gaban shi, Gwara kin yaba Iblis a gaban shi, to shi zai fi jin daɗi. Kuma sai ki rasa me dalilin oho. Kai dai mutanen nan baka rayu da su ba, ba da ka ce su suka cinye muku filin gadon ku, ko ka ce su suka hana ku wuta a Najeriya, ko su suka muku wani abu, baka haɗu da su ba. Tsakanin ka su shekara nawa? 1445. To in hauka ne zai kai kana zagi mutum ma da baka ji ƙanshinsa ba. Ba shi da amfani. Ku ba rayuwa ku da su ba, ba hakinka suka ci ba, kuma su suka maka wannan addini. Allah ya ce ka ambaci su a kai ka musu addu'a, sai ka zo kai baka san su ba, kawai wani ya ɗora ka kan shirme cewa wasu sun cuce wasu. In sun cuce wasu, ka bari man sa addu'a wancan din a lahira. Cewa fa Allah yi ko ba zai tambaye ka abin da me da wani yake aikata ba. Yace tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna an ashabil jahim. Allah ba zai tambaye ki yanzu kakanki na biyar ba ya aka ta tafi wuta in ta tafi wuta, ya aka ta je aljanna in ta je aljanna, ba wanda ya tambaye ki. To amma shi yake dan shi a jaki ne bai fahimta. Ka zo ka ce ai ta faɗa da mutanen da suka wuce shekara 1500 akan wani dalili? Inda ake tambaye dan shi'a ko ƴan shi'a me suka miki, me suka kare miki, ba abin da suka miki ba. Kamar yanzu ne mahaifiyanki ta baki labari ko kakanki ta baki labarin cewa ba cike budurwa akwai wanda ya yaudare ta, shike sai ki kulla gaba da wancan da ya yaudare kakan naki. Wannan ba hauka ba ne? Kakanki ma aka yaudara, sai ya ce ai ko ina budurwa ko wanda ya ce zai aure ni bai aure ni ba, shike sai ki kulla ke kuma duk lokacin yake sallah sai ki tsine masa albarka. Haka zai yi? To ban ta mutane shekara 1500 in ba dan shi'a mahaukaci ne, su ba su taka maka ba, su ba abin da suka yi maka. Kuma sannan Allah ya ga kuma fa mutanen kirki ne, ya ga kuma ka zo ka musu addu'a. Amma kawai wani sai ya zo ɗora ka akan shirme. Ta duk duniya babu addinin da ake zagi sai addinin Shi'a. Duk duniya babu addinin da ake zagi sai addinin Shi'a. Ko arna da ke gan su na coci ba sa zagi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansu. So aka duk abin da sabon nan suka yi can ta matse musu, su suka kayan su. A lahira ba za a tambaye mu ba. Mu za mu umarni abin da Allah ya ce mana, ya ce mu bi me, mu bi su kyawa da addu'a, da kyawawan addu'a, shikenan. Kuma ko ba me suka yi, ba ma abin da suka yi maka, in ma sun maka fa sun ka maka abin da yafi wannan. Shi yasa an kace sahabban suna da sharri sai mu ce eh ga alkhairin sai guda nawa ne. Alkhairin su ba zai irgu ba, sharrin su kuma bai wuce ka ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, kuma yan makaranta Allah ya ce ya yafe musu. To me naka? Kuma ka zo ka ce wai kai ba jaki ba, kuma addini kake ce dole sai ka zage mutum, sai ka tsine mutum. Shi ba shi'a asali in za ku shiga shi'a sai an ce miki kalmar shahada ki shine mai Allah ya tsine ma Abubakar, Allah ya tsine ma Umar, Allah ya tsine ma Usman. Sai ya ki suna cewa lawali da sani, irin wancan tsinanne Zakzaky haka yake zuwa ta wannan iskancin ya kira sahabbai tsine musu albarka, kuma shi bai rayu da su ba, bai san su ba, kuma ba abin da suka yi masa. Da 'yan sojoji da suka mushi abin nan ko shi Zakzakin 2015 ko nawa ne, sojoji da suka cire masa idanu, amma ba ki taba ji ya mun bari yana tsine musu ba. Da wanda suka maka laifi ma in ka ka tsine musu da kake zagin sahabbai mana, amma sai wanda ba su san da kai ba, ba su san ahalce ka ba. Wannan rashin hankali ne wallahi. Dole ke ga tana shi'a ba ta san me take yi ba ne, ba ta san me take yi ba ne. Ba abin da sahabbai suka miki, ba su san ma kina rayuwa ba. Kawai Allah ne baki ibada ya ce ki bauta, ki musu addu'a da bauta. In kika addu'a kin bauta wa Allah, Allah sai ya baki lada. Sai haka kun ga duk wanda yake shi'a ba cikakken hankali yake da shi ba. Asibitin mahaukata ya kamata a buɗe sai a kai su a dinga duba ƙwallon su. To kana faɗa da mutum da baka sani ba, kana faɗa da mutum da bai maka komai ba, kuma ka ce shine addini. A wannan rashin hankali ne. To malam ya ce su muminai wanda suke bin suka zo bayan sahabbai kullum ga addu'an da suke yi: ya Allah, kada ka sa ƙiyayya a zuciyarmu, kada ka sa hasada a zuciyarmu game da wa'annan mutanen kirki da suka wuce. Dan har duniya ta nade bayan annabawa da manzanni babu wanda ya ka samun alkhairi in na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya kake ko me kai, duk sallan daren ki wallahi baki isa ba.
Duk zakkanki, duk komai zaki, wala baki isa ki kai su ba. To wannan abin da ina ga yasa wasu suke musu hasada, yasa wasu suke zagin su. Mala ya ce wa ma ahsana man mastanbada Imam Malik rahimahullahu min hadhihi al-aya anna ar-rafidiyya alladhina yasubbuna sahaba laysa lahum fi mal al-fai'i nasibun. Imam Malik ke cewa wayannan ƴan shi'a tsinannu da suke zagin sahabbai, Imam Malik ya ce ba su da kaso a cikin kuɗin musulunci, ba su da shi. Sau da Allah da ya kawo su duba dan shi da wannan siffan da zai ci kuɗin, ba shi da siffa. An ce ka musu addu'a, ka zo kana zagin su. Li adami ittisafihi bi sifatil jamila, saboda ba su da wannan siffa mai kyau wanda Allah ya siffanta mutanen kirki da shi, allati zakaraha Allahu li haula'i tabi'ina, wanda Allah ya siffanta 'yan bayi da shi cewa mutane masu kirki an suka zo sahabbai suke wa addu'a. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, ga abin da Nana Aisha take cewa amarahumullahu an yastaghfiru lis-sahaba fasabbuhum. Nana Aisha ta ji mamaki, ta ce oh, kaga wasu dabbobi, Allah ya ce ku nima musu gafara, kun zo kuna zagin su. Wannan ba rashin hankali ba ne? Allah ya ce in kika zo yau kika ji labarin sahabbai, kika karanta Qur'ani, Allah ya ce to ke musu me? Allah ya musu gafara. A da kika zo kika karanta kika san suka ce Allah ya tsine musu. To dan Allah wannan sai ta zauna a cikin musulunci ta yi mai a ciki? Ba ƙaryata Qur'ani ba kenan? Ba girman kai Qur'ani ba kenan? Qur'ani ya ce kin ce ba za ki ba, kin ƙaryata shi. Shi yasa ku dinga jin mamakin aka ce mutum dan shi'a, sai ta ne ta yaya shiga. Wata la Umar bin Khattab radiyallahu anhu qawluhu ta'ala, Sayyidina Umar ya karanta wannan aya, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Thumma qala ista'abat hadhihi al-ayatu lil muslimina amma wa laysa ahadun illa wa lahu fiha haqqun. Ibn Umar bin Khattab yake cewa wannan aya ta zama dole, ta zama nauyi akan me musulmai gabaki ɗaya. Kowane musulmi wannan ayan tana da haƙƙi a kansa. Shi yasa dan shi'a ba musulmi ba ne. In ya ce shi musulmi ne, mu ce Allah ji kan Abubakar, Allah ji kan Umar, in ya isa. To ran dan shi'a ya faɗa wannan ba ta kiya ba, amma ya faɗa da gaske, to lokacin ya zama musulmi. Har Umar yake cewa hatta fa sahabin, hatta mai kiwo, wallahi na nan an ba shi wannan falala. Domin ka ce sahabbai, Allah ji kan sahabbai, Allah ya yarda da su, dukkan sahabbai kike nufi, da wanda kika san sunan shi ma, da wanda baki san sunan shi ba, da wanda ya taɓa zuwa yaƙi ma, da wanda bai taɓa zuwa yaƙi ba. In dai sahabin manzon Allah ne, to wannan me, wannan duk ayan ta hau kansa. Idan aka ce sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan shi'a munafukai ne. In suka zo musamman suka ga baki karatu ba, sai ki ce, sai su ce miki wai sahabban nan dukkan su mutanen kirki ne. Abin da su ce miki kenan. In kika ce eh, sai ce to munafukai kuma fa su ba sahabbai ba ne. Haka zai ce miki munafukai su ba sahabbai ba ne. Domin in kika ɗauka cewa sahabi shine wanda ya rayu da manzon Allah kadai, kin faɗi. Domin akwai kafirai da suka rayu da manzon Allah, akwai munafukai da suka rayu da manzon Allah. To nan shi'a ya zo rena miki hankali, sai ya zo miki wannan zancen. To abin da ake nufi sahabi a wajen Ahlus sunna shine wanda ya rayu da manzon Allah, ba wanda ya ga manzon Allah ba. Idan kika ce dole sahabi za a ce sai wanda ya ga manzon Allah, to makafi a cikin sahabbai ba sun taɓa ganin shi ne? Yawa, wanda ya rayu da manzon Allah, ya zamani ɗaya da manzon Allah, wannan shi kira waye? Sahabi, yayi imani da shi, sannan ya mutu akan me? Akan imani. Dan akwai wanda zai zo ya fara imani da manzon Allah daga baya me? Ya ridda. Wannan ba a kiran shi sahabi, kamar su Musailamatul Kazzab da su Saja da sauransu, wannan ba a kiran su mai sahabai. To wannan shine. To shi sannan shi'a ya zo ce miki ai gashi nan Allah ya ce man haulakum ko wai munafiqina ko ya rena mutane, wai ai gashi Allah ya ce a cikin sahabban akwai me? Akwai munafikai, min al-a'rabi ko munafikai. Amma ku duba aya mai tace wa mimman Haulakum, ashe ta ce sahabbai. Saboda haka munafukai ba sahabbai ba ne. Sahabbai su ne wanda suka yi rayuwa da manzon Allah kuma suka imani da shi kuma suka mutu akan imani. To duk wanda ya samu wannan sufa guda uku, wannan dole in kika yi sallah, dole in kika tashi addu'a, in kika tuna shi sai ki me, sai ki sa shi a cikin addu'a. Kuma haramun ne, kafirci, zindiƙanci ne ki ji me kiyayyen wani sahabbai a cikin zuciyanki. Ko labari aka baki, matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan ya rabu nawa? Ya rabu kashi biyu. Akwai ɓangaren su Safiya, akwai ɓangaren su Aisha. To ke sai wata ɓangaren su baye Aisha suka fi burge ki, sai ki ji an kira Safiya, sai ki ji wani abu a zuciyarki, kin zama arniya fa. Labarin da aka baki labari ne na gidansu. Imani ne dole ki so su a ban gaba ki ɗaya, duk abin da ya ba tsakaninsu ba abin da ya shafe ki. Kaman ke ne a gidanku, babanki da mamanki kullum suna rikici, sai ki tsine ma ɗaya ki zaɓa ɗaya, rikicin ya shafe ki? To haka rikicin sahabbai bai shafe ki ba. Wajibi ne ki so su, wajibi ne ki musu addu'a. Wannan shine. To da wannan ne ake gaya wa jama'a kullum cewa shi dan shi'a ba shi ba abin da ya haɗa shi da addinin musulunci. Domin a cikin kalmar shahada na shiga musulunci shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi kuma dan shi'a me kalmar shahadan su? La'natullahi ala Abi Bakr wa Umar. To kun ga ai wajen shiga musulunci ma bai ɗaya ba. In da yake shiga shi'a sai an miki, sai kin faɗi wannan kalmar shahada. Dole sai kin faɗa kafin ki shiga shi'a. Shi yasa ƴan uwa shi'a ba addini ba ne. Wasu taron ƴan iska ne kawai, gungumayen ƴan wuta ne tun a nan. Shi yasa ya ga fuskar su babu annuri. Baƙaƙen kaya kullum su ta yawo a cikin rana, tun a nan suke takun kiyamansu su. In ba rashin hankali ba, wai mutum daga Kano ya Zaria, wai a ƙafa, wai ana tattaki. San Allah ku duba rashin hankali. Da rana fa, ga baƙin kaya, ga baƙi inda yake ɗaukar rana, yake consuming rana heat, amma ka taso tun daga Kano zuwa ina? Zaria, ko kuma shine addini. Allah ya kiyaye. Na'am, sai na gaba.
ألم تر
Ya ɗauke karanta? Karanta?
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Na'am, kun ga wata siga ta Alkur'ani mai ba da labari ya zama bai zai gishe ka ba. Ku duba farkon sura an ɗauko labari mai Banu Nadir, sai Allah ya dakata, sai Allah ya kawo wata labarin, ya kawo wata hukunce-hukuncen, sai kuma yanzu Allah ya dawo ya ci gaba. Wannan siga ce ta Alkur'ani. Domin shi ɗan adam lokacin da aka toke shi a magana ɗaya kullum sai zama me? Sai zama ya magana ta gimshe shi. To Allah ya ci da ba mu labarin yaƙin Banu Nadir. Allah yake cewa alam tara ilal ladzina nafaqu. Allah ya ce shin baka kallon wa'annan munafikai yaquluna, in aka ce munafunci mun sha faɗa, ba munafunci na mata ba. Ita munafunci na mace shine in ka ɗauka maganan wani ka kai ma waye, ka kai ma wani, ita wajen ta munafiki ne. Ko tana ita kaɗai ka ƙara aure ka zama mai munafiki. Saboda haka ba irin na mata ba. Munafunci a addinin musulunci shine abin da ke zuciyanki daban, abin da ke mai bakinki daban. To su munafikai a zahiri in sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Kun ga idan suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya Muhammad, mun yadda daman kai manzon Allah ne. Amma suna juya fa haka suke. To ku duba wannan aya mai abun mamaki, Allah ya ce alam tara ila allazina nafaqu, shin baka kallon wa'ancan munafikai yaquluna li ikhwanihim, Suna cewa ƴan uwansu, kamar za ki tambayi Allah wa ƴan uwan nasu, Allah ya ce alladhina kafaru, su ne kafirai. Shi yasa da munafiki da kafiri ɗaya ne, da munafiki da kafiri ɗaya ne. Shi munafiki ma yafi kafiri azaba, domin cewa Allah yana can ƙasa ƙasa ina wutar jahannama. To har yanzu a zamanin nan akwai munafikai. Akwai wata hikima na Allah a cikin Qur'ani da bai kira sunan kowane munafiki guda ɗaya ba, sai da ya kira suna wata la ce ai sun kare a zamanin manzon Allah, sai Allah ya dinga kawo siffansu, ya dinga kawo siffansu, saboda har duniya ta nade za mu rayu da munafikai. Yanzu ma akwai su. Shi idan ya ji musulunci ta nasara sai ya ji mai zafi a zuciyarsa, amma in ya ji kafirai sun nasara akan musulunci sai ya ji mai, sai ji daɗi a zuciyarsa. Wannan munafiki ne. In an zo ana maganar shari'a na musulunci sai dinga jin haushi, in an zo ana magana constitution na arna sai dinga jin daɗi. Wannan munafiki ne. Duk inda musulunci ya samu ciwon kai to sai sun yi, duk inda musulunci ya samu nasara sai sun hana. Wannan shi ma munafiki ne. Domin siffofin munafikan Madina kenan. Manzon Allah ya cewa idan kai nasara sai maka me, sai musu zafi a cikin zuciyarsu. To duk wanda yake ganin musulunci te nasara, musulunci ya nasara sai ya ji babu daɗi a zuciyarsa, wannan munafiki ne. Duk lokacin da arna suka yi nasara sai ya ji daɗi a zuciyarsa, wannan munafiki ne. To muna yin da su da yawa. Shi yasa yawanci wancan 'yan demokradiyyar munafikai ne. Domin duk lokacin da za a kawo abin da zai ci gaban musulunci sai zama yana jin haushi a zuciyarsa. Yanzu ku duba abin da ya faru a Kano wancan watan da suka wuce ko, lokacin da 'yan Hisba suka dinga ɗauko mata suna sa mai a mota, sai ga munafukai sun fito suna ta surutu, wa ai bai dace ba kaza ka, duk fa munafukai ne wannan, ba musulmai ba ne, domin munafunci ne. Lokacin da mata suke karuwanci suke iskanci, a cikin munafukan ba wanda ya fito ya ce abin da suke bai dace ba, amma dan an ɗauke su an je ai me za a hukunta su, shikenan duk munafukai suka motsa duka, da na Najeriya da na wajen Najeriya, da na Kano da na wajen Kano, ai bai dace ba, ai to duk wanda ke ji ta wannan magana munafuka ne, munafuka ce, ba son musulunci a zuciyarta. Wannan shine. Saboda haka Allah yake cewa suke cewa ƴan uwansu kafirai min ahlil kitabi, daga cikin Yahudu wa Nasara, la in ukhrijtum, ka ku damu, ai idan za a fitar da ku a garin Madina, la nakhrujanna ma'akum, wallahi sai dai a fitar da mu tare da ku. Kun ji munafukai. Allah ya ce wala nuti'u fikum ahadan abada, ba za mu taɓa bari wani ya hau ya galabaici akan ku ba, ko wani ya nasara akan ku. Wa in qutiltum, kai in ta kai ma a yaƙe ku ne, lanansurannakum, wala za mu taimaka muku. Wallahu yashhadu innahum lakadibun. Wallahi Allah ya tabbatar cewa munafukai maƙaryata ne. Duk wanda kike samu shi munafunci daman dole same ƙarya. Yana cikin siffan munafunci ƙarya. To munafuncin hawa hawa ne, akwai wanda yake mai da kai ka fita a musulunci, akwai kuma munafunci wanda yake ɗaukan ka hanya. Wani malami yake cewa mutum ne duk lokacin da aka zo ana karatun addini, ana farawa sai fara jin kasala, ana farawa sai fara jin bacci. To wannan akwai siffan munafunci a jikinsa. Yanzu ku duba da yawa, musamman maza, idan an zo tafsirin Qur'ani yana zuwa ya cire hularsa sai bacci kawai. Shi da me ya kawo sa? Ya zo rage lokaci ne. To malai ce yana siffar munafunci. Abin da yana miki munafunci ba addini a zuciyar shi, da mun zo muna ganin da ake samun kuɗi ne, bacci zai ɗauke shi? Ba zai ɗauke shi ba. To kun ga munafuncin na zuciya kenan. Sai zama babu addinin aina a zuciyanka. Idan an kira sallah ne, kafin a zo a kira asham, tana nan tana wasanta, tana jin daɗin, tana danna waya, tana jin Allahu akbar sai ki ji bacci ɓaci a zuciyarta. Munafunci ne, munafunci ne. Shi yasa dole mutane su kiyaye. A duk lokacin ke je an faɗa a ambaci addini baki ji daɗi ba, to ke munafuka ne. Dole ne sai kin kiyaye, kin je kin nemo magani. Amma ya samu lokacin da aka ambaci addini ko lokacin da al'amarin addini ya tashi, za ki tashi da kuzari, ki tashi ki abu. Ba ku ji sifan munafukai ba, Allah ya ce ba sa sallah sai dai me su yi a cikin me, a cikin kasalanci. Wallahi wata za ta baki tausayi kafin a kira sallah ki ganta da ƙarfi a jikinta.
Wala ana kiran sallah sai kiga kawai ta fara jin gyangyaɗi. Wallahi munafunci ne, siffan munafukai ne. Shi yasa da ƙarya da mutuwan zuciya akan addini, wannan siffa na munafukai. To ku duba, ai bala'i tafi bala'i a ce Allah mahaliccinka shi ya maka shaida. Wallahu yashhadu innahum, Allah ya ce wallahi ƙarya suke. Mala ce yukhbiru Allah ta'ala an ittisalil munafiqina jama'ati Abdullahi ibn Ubay bi Yahudi bani Nadir. Allah ya ce da mu labari ya aka yi wannan yaƙi. Lalle lokacin da ake cikin wannan abu, lalle munafikan Madina shine ogansu Abdullahi ibn Salul ko ibn Ubay ibn Salul, wannan shine shugaban munafikai. Sai ya tura ma Yahudawa mai wasiƙa, yake ce musu asna'u hisari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lahu, lokacin da manzo Allah ya zagaye anguwarsu, ya idunahum bin nasr, suna ce musu wallahi za mu taimaka muku, wa yatlubuna minhum sabati wa adamil istislam, suke dinga ce musu dan Allah kada ku miƙa wuya, ai muna tare da ku, ai in za a yi kaza da mu za a yi, in za a yi kaza da mu za a yi. Duka da suka gama, wa qad kazzabahum Allahu biqawli, sai Allah ya ƙaryata su, ya ce wallahu yashhadu innahum lakazibun. Na'am, sai Allah ya ce
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Na'am, Allah subhanahu wataala bayan ya ƙaryata su ya ci gaba da ƙaryata su a aikace. A nan Allah ya ƙaryata su a aƙida abin da ke zuciyarsu ne. A aikace kuma Allah subhanahu wataala ke cewa wala in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. Allah ce ƙarya suke yi. Wallahi da za a kore Yahudawan, wallahi ba su fita tare da su ba. Wala in qutilu la yansurunahu. Allah ce ƙarya suke wallahi. Inda a ce za a yaƙe Yahudawan Banu Nadir, wallahi tallahi munafikai ba su je a yaƙin da su ba. Allah ya ce wala in nasaruhu, muqaddara ma in an zo yaƙin su ma munafikai za su shiga, la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. Allah ya ce wallahi sai sun fatattake su, musulmi za su fatattake munafikai da Yahudawa, sai ya zama ba munafikin da ya isa ya tsaya a filin yaƙin. To kun gani ashe kullum ba yawa ake tsoro ba. Allah ya gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari cewa fa wannan munafikai da suke aika wannan wasiƙun ƙarya suke yi. Allah ya ce in ma da gaske suke yi su ce za su tsaya su yaƙi, Allah ya ce wallahi za su sha kashi ne. Shine la yuwallunal adbara thumma la yunsarun. Za ka ga munafikai ko suna yi takobi suna gudu, kuma Allah ba zai taimake su ba. Shi yasa ma da cewa qad kadzabahum Allahu bi qawlihi, Allah ya ci gaba da ƙaryata wa'annan munafikai, la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. Allah ya ce ƙarya suke yi. La in ukhrija al-yahudu la yakhruja al-munafiquna ma'ahum. Da da gaske za a kore munafikan, za a kore Yahudawa, munafikai ba za su fita ba. Ai mun ji an kore su ko? Akwai munafiki ɗaya da ya bi su? In Allah muka shaida ai ta ƙare. Shi Allah fa baya cewa yau ke mutum ne kirki ne, gobe kuma ya dace ke mutum ne banza ce. Ba a haka. Saboda Allamul ghuyub, Allah ya ga ya san abin da zaki aikata ga baki ɗaya. Shi yasa idan Allah ya yaba mutum ya yabe shi kenan. Idan Allah ya tsine mutum ya tsine mutum kenan. Ku duba tun farkon musulunci Allah ya tsine ma Abu Lahabin ko? Tsakaninku da Allah akwai wanda aka canja aya? Allah mai ilimi ne ai. To Allah ya ga ya musu shaida cewa maƙaryata ne. Shi yasa da aka zo abin da ya faru sai abin da Allah ya faɗa sai ya gaskatu. Sai haka idan Allah ya miki shaida ya miki shaida kenan. Sai ki kiyaye wani shaida zaki amsa a wajen Allah. Allah yake cewa wala in qultilu ma la yansurunahu. Allah ya ce da za a yaƙe wayannan munafikai, wannan Yahudawa, munafikai ba za su taimaka musu ba. Allah ya ce wala in nasaruhu la yuwalluna al-adbara thumma la yunsarun. Allah ya ce wa idza qatala al-munafiquna ma al-yahudu wa nasaruhum fa sawfa yanhazimuna wa yuwalluna al-adbar. Allah ma yake cewa ko da fa inda Allah yake faɗa munafikai za su taimaka ma Yahudawa, Allah ce ko da sun taimaka musu wallahi ba za su yi nasara ba. Mala cewa hazihi bisharatun lil muslimina mustaqillatun bi nafsiha. Wannan bishara ne Allah ya yi wa musulmai cewa kar su tsorata, kar su ji wani iri, kar su ji ba daɗi.
Munafukai sun haɗa kai da Yahudawa. Allah ya ce ko me suka haɗa, ku za ku yi nasara. Kun ga me kenan? Bishara daga Allah. Shi yasa duk wanda ya tsaya ga Allah, kai ya ji tsoron me? Wai duniya da abin da suka tara, ba abin da su iya maka. Mun sha faɗa, shi Allah babu ruwansa da tanadin da kuke yi, babu ruwansa da adadin ku yana da yawa. A'a, shi Allah mai imani mai yi da gaske shine nashi, mai yi da gaske shine nashi. Amma makaryaci ko komai yawan su makaryata ne, to na rantsa da Allah ba su ba Allah, kuma ba su ba taimakon Allah. Na'am, Allah sai ce.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah subhanahu wataala ce da kwantar ma da sahabbai rai, yake cewa la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Yake gaya ma musulmai, yake gaya ma annabi abin da ke zuciyan waye? Munafikai. Annabi manzo Allah ya ce ma annabi kwantar da hankalinka, wallahi sun fi tsoronka inda suke tsoro na. Eh mana, ai rashin tsoron Allah da suke yi ne munafikai, shi yasa suka taimaka maki Allah. Amma me yasa suke yi a ɓoye? Kun ga duk wanda zai je saban Allah a ɓoye, me yake nufi? Ya fi tsoron mutanen anguwansu akan Allah. Shi Allah yana kallon ki din da ke da kika yi, su kuma mutanen anguwanku fa ba kya kallon su. To wannan shi ma munahinci ne. Domin munafukai ba su je sun fito na fito ba suka taimaka ma waye? Yahudawa. Sai suka yi me? A ɓoye. Kun fahimta? Sai Allah ya ce manzo Allah, ai mutanen nan ma sun fi jin tsoron ka akan inda suke jin tsoro na. Kuma haka abin yake, haka abin yake. Yanzu mutane sun fi jin tsoron mutane akan Allah, domin Allah zai ce ki kaza, ita kuma tana tsoron mai mutanen anguwansu za su ce. Wannan munafunci ne. Yanzu a kike tsoro kenan? Haka muke ma Allah bauta ba. Iriki ga hadisi ya inganta, aka ce zo ki amfani da shi, sai ki fara duba anguwanku suna yi. In suna yi sai ki, in ba sa yi fa ba za ki ba. To wa ke bautawa? Ba dai Allah ba. Wallahi ba Allah yake bautawa ba. Saboda wannan alama ce na munafunci wanda da yawa mutane akan shi suke rayuwa da yawa. Ko ita ya ce addinin da mutane za su yaba ne, amma addinin da zai bata wa Allah, zai bata mutane angon su rai, ba za ta yi ba, sai da kan ransa ya bace. To Allah yake cewa wannan shine siffar munafukai. Su munafukan nan tsoron da suke maka manzon Allah ya fi tsoron da suke min ni Allah. Haka mutane suke. Shi yasa in ya kuya zai aikin da ya ga dama, amma yana gaba mutanen anguwansu ba sai zama mutanen kirki. Yanzu wa ke tsoro kenan? Tun da dai kake tsoro, ko kin faɗa ko baki faɗa, wasu suke tsoro. Shi yasa Imam Malik a wani lokaci ya karanta yan wannan ayoyi irin na ilimin Allah, Allah ya san duk abin da muke aikatawa. Sai ya samu wasu ɗalibai, ko Imam Malik ko wani malamin na manta, ya samu wasu ɗalibai sai ya ba su tantabara ko tsuntsaye da wuƙa, ya ce kowa ya je ya yanka inda ba wanda yake ganinsa. Yana so yi musu fasara cewa duk inda kake, duk abin da kake, inna Allaha basirun bima ta'malu, Allah yana kallon abin da kuke aikatawa. To wannan mutumi duk ɗaliban suka tafi, sai kowa yanko nasa, sai mutum ɗaya ne kawai bai yanka ba. Yana zuwa wajen Imam Malik ko wannan malami, na manta asalin sunansa, sai yake ce masa, a'a, kai me yasa baka yanka ba? Ya ba tambayan wanda suka yanka, suka ce ai na yanka, na kulle ɗaki kaza kaza, ba wanda yake gani na yanka. Sai ya ce masa, kai me yasa baka yanka naka ba? Sai ya ce da na kulle ɗaki na ɓuya zan yanka, sai tuna ashe Allah yana kallo na, kuma ka ce in yanka wanda ba wanda yake kallo na, gashi kuma Allah yana kallo na, shi yasa ban yanka ba. To wancan yaro matashi shi yasa sai ya ci me? Shi ya ci jarabawa. Mu koyi tsoron Allah. Wannan wata martaba ce mai girma. Ittaqullaha haythuma kuntum. Ki koyi tsoron Allah a ko'ina, ki daina tsoron jama'a. Jama'a surutu za su yi na kwana biyu sun wuce. Surutu za su nawa na kwana biyu sun wuce. To wannan munafunci ne zama za ki ɓuya ki ma Allah sabo, Amma kin ga mutanen garinku ko mutanen anguwanku, sai ki zama mutuniyar kirki. To wannan sifan munafukai ne. Shi yasa da za su je kai ma Yahudawa sako, sai suka yi a ɓoye kan manzon Allah ya gansu, amma sun fa yadda Allah yana ganin su. To da ke ba sa tsoron Allah, sai tsoron waye? Sai tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake ce musu, yake ce manzon Allah, albishirinka, ai sun fi tsoronka fiye da inda suke tsorona. Allah ce zalika, abin da sa suke da wannan sufa, suke wannan aikin, bi annahum qaumun la yafqahuna, mutane dabbobi wanda ba sa fahimta. To in ba dabbanci ba, me wannan? Allah da ya halice ki yana ganin ki a ko ina, wai amma in kika kuye da kake sai shi saki saban Allah, amma in kika shigo cikin mutane suke zan mutuniyan kirki. Wane munafunci ne wannan? Kin ga abin da yake zuciyar shi ba ke shi kike furtawa ba, abin da ke furtawa ba shi yake zuciyanki ba. Allah ce zalika bi annahum qaumun la yafqahun. Wa hadha ka qawlihi ta'ala falamma kutiba alaihimul qital idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Allah ya ce lokacin da aka ce mutane a fito a yaƙi, a fito a jihadi, Allah ya ce sai ga wasu munafukai suna tsoron mutane fiye da inda suke tsoron Allah subhanahu wataala. Yau me yasa ba za ki yi addini ba? Ki ma je ki tambaye kanki me yasa? Saboda kina tsoron jama'a, kar a kira ki ustaziya, kar a ce kin zama mutuniyar kirki. Kun san zama mutumin kirki aibu ne. Yanzu ki zama mutuniyar kirki ba, kin zama abun wulaƙanta, kin zama aibu. Amma kika zama shararriyar tantiriya, to zaki kowa na ƙaunar ki, kowa yana son ki. Haka muka koma yanzu ke Allah rayuwa. To Allah yake cewa haka munafukai suke, sun fi tsoron jama'a akan tsoron waye? Tsoron Allah. Duk wanda take jin tsoron jama'a akan tsoron Allah, wanda munafika ne. Munafunci irin suna waye? Abdullahi ibn Ubay ko ibn Salul. Munafuncin ku ɗaya. Shi yasa da yawan mu da kuke gani, da yawa daga cikin mutanen zamanin munafukai ne. Da yawa. Ki ga musu nan, waye ba ta yi? Waye zai sha wannan sifan? Duk iliminta ba ta iya amfani da shi ba. Me yasa? Saboda kan mutanen anguwa su zage ta, kar danginta su zage ta, kar a ci mutuncinta. Sai zama sun fi tsoron mutanen akan waye? Akan tsoron Allah. Allah ya ce kashiyatin lahi. Wasu ma hawa hawa ne tsoron. Wasu suna tsoron mutanen anguwansu kamar da suke tsoron Allah. Kun ga 50-50 kenan. Wannan ma arne ne, munafiki ne. Allah ya ce akwai wanda ya fi shi, shi kuma ashaddu khashiya, yana jin tsoron mutanen garin su 80%, yana jin tsoron Allah 20%. Haka muke ta rayuwa. Kuma an zo an ce Allah samu aljanna, ki ce amin. Haba, mu daina yaudaran kanmu. In za mu tsaya mai abin da ya kamata, mu tsaya mai abin da ya kamata. Allah kaɗai ake tsoro. Wai na mutane ke rayuwa da su, ba abin da za su iya baki. Na sha faɗa, ba abin da za su baki. Ƙarshe ne in kin mutu zai su binne ki ko su dawo abin su. Shike na abin da za su miki. To ya za ki dinga fifita son su, ki dinga fifita tsoron su akan Allah subhanahu wataala? Allah nan shi ya kula ke a cikin mahaifiyanki, a nan duniya shi ya kula ke, kabari ma in kin je shi dai zaki haɗu da shi. To me na ki dan Allah? Shi yasa Allah ya gaskiya da ya ce zalika bi annahu qaumun la yafqahu. Mutane jahilai dabbobi ne, ba sa fahimta. Amma in ba ka me abin wahalan fahimta a nan? Me ruwanki da su? Sai za ki roƙa Allah ya ƙara miki mai tsoron shi a cikin zuciya. Ki san Allah. Wallahi ba ki yi tsoron Allah ne sai kin san shi. Mun za mu fara rasa matan da an fara ga mutane ya Allah ne yake su fara tsoron shi. Haka za ku amsa addinin manzon Allah labari ne, ta labari ya zo mana. Allah ba zai buɗe sama ku da hango shi ba. Allah bai sauko da mala'ika ku gani ba za ku ji tsoro. Ta labarin nan mutanen kirki suke imani, ke ma ta shi zaki imani. Ba abin da za mu iya baki da ya wuce wannan mai labarai da Allah ya zo shi a Qur'ani da hadisi. Da su zaki imani. Ba ki ga Allah ya yaba mutane masu imanin ƙarshen zamani ba? Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum. Tsakaninki Allah, kin ga manzon Allah ne? Me aka baki? Labari ko? Gaibu kenan. Kin taɓa ganin Allah ne? Labari ko? Gaibu. Wutan jahannama kin taɓa ganin ta? Labari, gaibu.
Aljanna ki taɓa ganin ta? Labari gaibu. To wannan gaibin kika imani da shi shine Allah yake yaban ki fa a cikin suratul Baqara. Duk inda za mu karatu ba malam da sai ka miki wutar jahannama ki gani, ba da sai ka miki aljanna ki gani. Kawai ki tsaya ki ci da addu'a, ki roƙi Allah, Allah ya buɗe zuciyar ki san Allah. Idan kika san Allah kin gama komai duniya lahira. Amma la in baki san Allah ba, in za a sauke Qur'ani a kanki haka kike ka kanki ki tashi. Sai da babu imani a zuciyar gaba ki ɗaya. Munafunci da son duniya ya me ya rufe zuciyar mutane. Amma in ba haka kuma kusa ba zai yi a ce mutum ya haɗa san Allah da san mutum ba, ya haɗa tsoron Allah da tsoron wani. Ya za a yi wannan ya yi ne? Ke da wannan da wancan duk mutuwa za ku yi, kuma ƙarshe wajen za ku koma wajen Allah za ku tafi tare da ke da ita. Me na wani tsoronta? Duk wani abu da kike yi tana yi. To me yasa ki bauta Allah ke shakkan mutane? Me yasa ki bauta Allah ke tsoron mutane? In ba munafunci a cikin zuciya ba. Wallahi munafuka ce ke. In aka ce munafunci, na ga muku akwai ayin na fassaran ku na mata. Munafunci wanda zai shiga ƙarƙashin wutan jahannama, hatta Fir'auna yana saman ki ne ke kina ƙasa. Sun tsabage munafunci. Dan Fir'auna ba munafiki ba ne, kafiri ne. Shi yasa a musulunci an fi son kafiri akan munafiki. Allah bai san raba kafa ne kawai. Allah ko ki addini ko ki kafirci kawai. Ki daina yaudaran kanki, kina yaudaran musulmai. Ki daina yaudaran kanki. Kawai ki shigo a addinin da ke ki tsoma kafa gabaki ɗaya, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga gabaki ɗaya. In kuma ba za ki iya wato ki fita addinin ki je Christianity. To ya fi miki sauƙi. Amma kika tsaya kina addini kina munafunci a ciki, na rantsi da Allah Fir'auna da Hamana suna kanki kina ƙasa. Domin ita aljanna darajat ne, hawa hawa ne. Shi kuma wutan jahannama fa darakat, ƙasa ƙasa ne. Yawan kafirci ke yawan me nutsewanki a ruwa a wutan jahannama. Shi yasa kafin ne shekara 30 yana kafirci, da wanda shekara 20 yana kafirci, na shekara 20 yana saman waye na shekara 30. To duk wannan kafiran fa za su fi ki samun alheri a cikin wutan jahannama ba. Domin ke munafuka ce, Allah zai tsoma ki a can ƙasa ƙasa ne. Shi yasa da yawan nake ga muku ba musulmai ba ne, ba mu'mine ba ne, kawai munafukai ne kawai. Ba za mu iya bautawa Allah sai da muna tsoron jama'a. Mai jama'a za su ce, mai jama'a za su yi, ita shine ibadanta, ita shine addininta. Shi yasa duk take wannan ba ta da yanci, cikakken hankali ma ba ta da shi. In kun sami da kai ta asibiti, saboda ba ta da hankali, ba ta da tunani, ba ta da natsuwa, ba ta ma lissafi. Ya za a yi ga Allah mahalicci sai kuma ina tsoron wani kamar nake tsoron Allah, ko kuma ina tsoron wani fiye da nake tsoron Allah. Wannan shine siffofin mai munafukai da munafunci. Sai haka kowa je addu'a Allah ya kare shi da mai wannan siffa. Idan ma kina yi kin ji karatu, ki je ki hawaye ki roki Allah, Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki. Domin munafiki ga ƙarya, ga kasala wajen ibada, ga tsoron jama'a. Wannan shine siffofin nasa. Ga kasala. In duniya za ku nema, za ku yi awa 5 da shi kuna neman duniya. In kallo ta sa za ta yi awa 3 tana kallo, wallahi ko gingaɗi ba ta yi ba. Amma munafika ana kiran sallah sai irin ta fa lumshewa. Ina addinin to? In a gida take zaune za ta zauna awa 3 suna hira. In ta zo wajen karatu ana fara su ta fara kwanciya. Ina yake al'amarin? Ina yake? Dole mu zama masu imani. In an maganar musulunci zuciyanki ya fari, in an maganar kafirci zuciyanki me e baki. Amma ana maganar musulunci zuciyanki na baki, ba musulma bace ke. Ana maganar musulunci zuciyanki na kina jin haushi. Ana maganar kafirci da yan duniya kina jin daɗi. To ina musuluncin nake yake? Ina musuluncin? Shi yasa wallahi da za a zo da scaling imani ba a gwada imanin mutanen Najeriya ko mutanen garin nan, na rantsa da Allah ya samu masu imani guda 10. Na rantsa da Allah ba wasa ba. Mutane ko suna ta rayuwar dabbobi ne, kowa yana abin da ya ga dama. To shi yasa kowa zai ga me abin da yake da baya so kuwa. Shi yasa mu ƙoƙari mu cire sifofin munafukai a cikin rayuwarmu. Da zama muna son Allah, muna son manzon Allah, muna son addinin Allah. Za mu gabatar da Allah akan kowa, za mu gabatar da manzon Allah akan kowa, za mu gabatar da addinin Allah akan komai. Wannan shine siffofin mu'minai, siffofin mutanen kirki. A nan za mu dakata in Allah ya da. An ga faɗa dai Allah ya lada, an kuskure Allah ya fi mana.
Na'am, akwai tambaya?
An karatun bayani sake na wuce tambaya kan wani kwalliya da aka yi ƙarin gashi da kwalliya.
To ai ta an riga an ce babu kyau. Da kana gaba.
Wani ta zo suna wajen kuma wasu malamai sun ce yana da kyau kwalliya.
Sai su bata hujja. Ai addini da hujja ake. Mun hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka ja. Ba ra'ayin muka faɗa ba. Na'am.
Wannan ce yi ma miji wanki wajibi ne ko dai sai ta yi?
Mutane abin da ba kwa ganewa shine watan zaki ci duka kuwa. Sai ku je ku ɗauko al'ada na wasu ƙasa ku zo ku ce wai za ku yi amfani shi a ƙasan ku. Kya ci duka, ba ruwan kowa. Shi aikin mace a gidan miji ya kuma al'urfin nas, al'adar mutanen ƙasa ne. Kun fahimta? Yanzu mutanen Larabawa da Turawa a al'adansu mace babu aiki akan mijinta, ba bai zama dole da ki aure ki ma mijinki mai girki ko wanki ba. A al'adan waye? Fararen mutane. Kun fahimta? To amma al'adanmu mu nan aka ce muki nan baƙaƙe ƙasar Afirka dole zaki. To shi kuma hukuncin musulunci ya duba me al'adan jama'a. Sai haka mace a Najeriya dole ne ki ma mijinki girki, kuma dole ki masa mai hidima, sai shi idan ya ce baya so. Idan ya ce baya so to shi kenan. To amma kuma matan da yawa ba sa ganewa yin girkin da yin hidiman shi ya fi alkhairi. Akwai lokacin da aka je yaƙi aka samu bayi da yawa, sai Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ta tura mahaifinta manzon Allah cewa aikin gida ya mun yawa, don Allah ka bani baiwa guda ɗaya in me ta dinga taya ni aiki. Sai manzon Allah ya ce ba zan nuna miki abin da ya fi alkhairi ba. Ta ce nuna min ya manzon Allah. Ya ce ki aiki da kanki ya fi alkhairi wata taimaki. Shi yasa ba faɗuwa ba ne da kika ji ana ta kawo garaɓasan lada a aure, wannan hidiman shine auren. Ko bai da sai da haka shi aikin mace ana duba urfin nasu, urfin nasu. Saboda haka ki kiyaye su daina baki sha'awa. In kuma kina so ki yin wannan, ki je can ƙasan ki zauna sai ki aure. Amma dai a Najeriya kika yi kika ce ai ba dole ba ne, kiya ci duka, ba ruwan kowa, ke kika jawo kanki. Na'am.
Wannan ta ce misali idan aka zo sallar tarawih, ina za ta take yake aka ta samu wasu rak'o'i ba ta samu wasu ba, idan aka gama za ta rama ne ko shi ke?
In a gama ta je gida ta rama shi ya fi mata, musamman in bata samu kamar ka biyu ko huɗu ba, ke ma ki je ki a gidanku, gidanku ya samu rahama. Amma in ta rama nan din ba matsala. Domin ita tarawih malamai abin da ya zo shine idan mutum ya bi limami tun daga farko har zuwa ƙarshe, a ranar za a rubuta sunanki cewa kin sallaci daren gabaki ɗaya. Sai yasa ba daidai ba ki zauna a gida ki ce ba ki zo ki tarawih ba, kina asarar rayuwanki ne. Daren gabaki ɗaya za a rubuta miki me kin sallace shi. To wanda ya zo kuma yana cikin sallah da limami an rage raka'a biyu ko uku sai ya sallame ya wuce, wannan ba shi da wannan ladan. So da yawa mutane haka zaka ni ana sallah wai an zo shafa'i da wuce wai sai tashi ya wuce gida. To sai in ce to kai wannan me kai? Ka tsaya can an tsayi da kai, nan kuma ga wajen da aka samu ladan gabaki ɗaya, sai ka me? Sai ka tashi ka wuce. Ka yi wa kanka asara ne. Ku fahimta? Saboda haka ki yi duka a nan yafi. In kika ba samu ba ki me ake kiran shi ki yi a nan. Musamman idan kin je ba wajen da ake yan shafsha ba, ba in minti 15 12 ba. Musamman kin je wajen da ake karatu, ake sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kika zo aka yi sallama kafin limam ya raka ɗaya zaki iya me? Zaki ki biya biyanki. Ki samu dai ku sallama da ku fara da liman, ku sallame da waye? Da limami, sai a rubuta miki wannan ladan. Lada ɗaya fa yafi duniya da abin da ke cikinta. Mutane ba san muhimmancin lada ba. Ko zai ce to ai ba komai ko ne ne samu lada, eh, amma kayi asara. Kaman kai ne ya ajiye maka miliyan 100 sai ya ajiye maka 10,000. Ai duka kuɗi ne ko? Me za ki ɗauka 10,000 ba ki cewa ai ya ishe ni? Amma lada ne mutane sai da babu imani a zuciya. Aka ce ga aikin lada 10, ga aikin lada 100, sai ce ai kowane lada lada, sai ta ɗauka na 10.
Amma 10,000 a duniya ba ta ɗauka ba in ta ga miliyan 100. Da muke nema kan mu wayo ne to. Mu je.
A wannan to ya halasta mace idan ta zo sallah ta bayyana karatu?
Idan a gidanta ne ita kadai ko a cikin muharramanta ya halatta, amma idan a waje ne ba muharramanta a wajen bai halatta ba. Muryar mace ba al'aura ba ce, amma abin da ya zo a sallah shine su ba sa ɗaga murya kamar inda me maza suke ɗaga murya. Kuma ba daidai ba ne ki zo sallah kamar kurma. Da yawa mata wanda suke yi kenan, kamar kurma haka za ta gama ko kabbara ba ta faɗawa. Wasu haka a koya musu a fiƙiyu ko buɗe murya zaki kai namiji in a gidanki da ke Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin, ki je da kanki karatu, ki je da kanki kabbara, wajibi ne. Duk wanda ya sallah gum ba ta da sallah. Dole sai kin ce Allahu akbar, ki faɗa Fatiha in na bayyana ne ki bayyana, ki jima kanki. Wata la wata bata yi karatun Qur'anin ba ne shi ba. To amma kin iya ga kira'a ba sai ki more kayanki ba. A ina ake more Qur'ani ba a sallah ba ne? Kuma ki more kayanki. Na'am.
A wannan ta ce bayan ta sallama ta ce ita ce take ji kamar imani ya ragu a zuciyarta. Ya ce wallahi malam ko sallah ne ke yi yanzu ba na jin imani na ratsa ni. Zuciya ta kamar baya ba imani baya ratsa zuciyarta kamar da. Ya ce kuma wallahi ta bincike ayyukan ta ba ta ga wani babban sako da ta ƙara ba. Tana ganin ko ta yi wani laifi ne ya sa imani yanzu ba ta jin imani a cikin zuciyarta yanzu. Idan akwai taimaka mata da shawarwari da kuma addu'a wanda idan ya tabbata mu sai sa imani da kawo.
Na'am, lalle a gidan Ahlus sunna wal jama'a imani yana karuwa, imani yana me raguwa. Yana karuwa da aikin alkhairi, yana raguwa da aikin fasha. Wannan shine. Sai aka ki yawaita ki ƙara aikin alkhairin ki ne. Sannan ki rage me aikin sharri. Sannan ki ta yawaita addu'o'i. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ki maimaita wannan addu'a ki ta yi. Domin daman duniyan kusan haka take ai. Wani abu bai zama. Shi yasa kullum ake yi mana tunanin cewa ashe mu ƙarshen rayuwar mu ake buƙata ba farkon ba. Kaga za a shekaran jiya mumina ce, yau kuma ta fara sauka akan hanya. In ta mutu haka ta yi asara. Tana cikin hatsari. Sai haka abin da ake yi kenan, ki waye aikin alkhairi da neman istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hailala. Sana me ki guji aikin sharri, ko babba ne ko ƙarami ne, ki guje shi gaba ki ɗaya. Idan kuma kina da waya na social media ki ajiye shi, ki ajiye shi, zai taimaka miki. Ki ajiye shi a gefe, in kallaci kallaci ke duk ki daina. Saboda suna cikin abin da suke rage imani, suke satan imanin mutane, mutane ba su gane ba. Kun ga wannan social media din kullum bushar da zuciyanki yake yi. Kallon da kike yi kullum bushar da zuciyanki yake yi. Wallahi bai ƙara imani, bai ƙara imani. Sai yasa wannan abin da muke renawa su suke ja mana masifa. Ki rage, in da kina riƙe wayanki awa 5 a hannunki, ki fara ragewa. Yawan ragewanki yawan ƙaruwan imaninki. In da kina kallo so 10 a rana, ki rage. To zai taimaka miki imanin ki ya dawo. Amma wani abin bushar da zuciya suke, musamman waƙa. Kina jin waƙa ne yana mai ƙara bushar da zuciyarki, don ita zuciya ba ta ɗaukar kishiyoyi. Ba inda za ki yi ga addini ga imani kuma ga waƙa a zuciya, ba zai yi ba. Dole sai wani ya rinjaye mai, ya rinjaye wani. Mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba, mu yawaita cire zuciyarmu da alaƙan duniya, domin ita ma son duniya yana cikin abin da ke busar da me zuciyar ɗan adam. Sai ga idan ba duniya ya samu ba, ba zai huta ba. To kin gwada ya ɗauko abin da me ba zai ci, ba zai yi nasara akai ba kenan. Wannan shine Allah da. Na'am. Bismillah.
Manzala ce ya faɗa masa bai cewa imani na tsufa na kodewa kuma yadda tufafin mutum ke kodewa. Sai shi sun rinka cewa Allahumma jaddid imani fi qulubina.
To kin ji akwai wani addu'a da ya tabbata, Allahumma jaddidil iman fi qulubina. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama kullum in kika yi sallah Ko ba sallah kika yi ba, ki tsaya ki roƙi Allah, ki ce Allah ka sabunta imani a cikin zuciyata. Kun fahimta? Wannan kuma ba ita kaɗai ba, dukanmu. Kowa na buƙatar wannan. Kai ya ce a'a ke hayin zamzam. A'a, ki ci gaba da ƙoƙari, ki ci da addu'an sabati. Na'am.
A wannan ta ce ita ce a azumi ta kwanta bacci sai ta yi mafarki mijinta ya sadu da ita. To bayan ta tashi, idan ta tashi za ta yi wanka ne ko kuma ba za ta yi wanka ba, kuma ya matsayin azumin ta?
Dole ce wanka, amma azumin ta yana nan. Kamar namiji ne shi ma ya kwanta ya tashi, sai ga alaman maniyyi a jikinsa.
A ita kawai ta yi mafarkin saduwa ne.
Bata ga alaman komai ba?
Bata ta gama ne Sai ta rubuta ba.
Ba abin da za ta yi, ya je ta aula kawai ta ibadarta. Tun ga bata ga alama ba, zai iya yiwuwa ma shaiɗan ne yake maita wasa da hankali. Amma inda ta tashi sai ta ga alama, to dole za ta yi wanka ta ci gaba da azumi, azuminta yana nan. Na'am.
Wannan ɓangaren da mai sosai ba saboda rubutu take cewa kamar game da magana da ta cewa idan mutum yana karanta Alƙur'ani bai san ma'anar shi ba, ta ce to haka yana nufin Ƙur'anin bai amfane shi ba kenan?
Bai mata amfani ba. An turo miki wasiƙa sai ke karanta ki fahimta, wasiƙa miki amfani. Shi Qur'ani amfani ake so yi. Malamai suke yaudarar mutane. Ahlul Qur'an da ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne wanda suka iya Qur'ani, suka fahimce, suka aike shi daidai gwargwadon su. Wannan su ne ahlul Qur'an. Ba wanda ya zo ko yana karanta baki bai san me yake karantawa ba. Mutane za su tashi neman ilimi, tashi neman ilimi. Ba a tsufa, ki tashi ki nema ilimi, shine zaman lafiyanki. Na'am.
Sai ƙarshe nan magana kuma ta ce idan ka zo sallan ashar su mata ba sa daidaita sauransu. Kuma ta yi ma wata magana kan su daidaita sahu, sai ta ce ai maza ne kaɗai ke daidaita sahu da mata.
Mata za su yi sau kamar yadda maza suke yi. Ba daidai ba ne ku zo sallah mata babu sau. Za ku haɗa sahunku, ku haɗa kafaɗa da kafaɗa, gwiwa da gwiwa, diddige da diddige. Wannan shi ne sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ki ɗauko ɗan kan ɗan yatsan ki haɗa da nata a haka ba. Wannan ba sahu ba ne. Sahun manzon Allah haka za ku haɗu. Kuma hakan yana kawo soyayya, kuma yana cire girman kai, yana cire reni. Da yawa mutane ba sa ganewa. Shi yasa manzon Allah ya ce ko ku haɗa sahunku ko Allah ya raba kawunanku. Kina zaune za ki ga wata wuce kina jin haushinta. Me yasa in ku je sallah ba ku haɗa sahu? Amma duk kayan da kika sa ko me kika yi, kina haɗuwa da ƴar uwanki sai ki ji girman kai ya sauka. Shi kuma sai ji lalle ashe ba kyaman shi kike ba, sai shi kike yi. Sai kiga soyayya me? Soyayya ya wanzu. Dole mutane su kiyaye. Na'am, akwai wani tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.